بسم الله الرحمن الرحيم. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أمر نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة على قياس. To وبعد, shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna haƙiƙan mu zayyana sama a duniya, mun ƙawata wato as-sama a duniya, sama ta duniya. Kaga wannan aladin wato ta ahadiya ce, wannan sama wadda muka sani ba wai yayi istigraqin dukkan samai guda bakwai ba ne. Mun ƙawata su bi zinatil kawakib, da adon taurari, tunda ya ce bi lau'iha, da hasken su taurarin. Bayan wannan kuma wahibzan, sannan kuma da tsarewa, shine da kiyayewa da tsarewa min kulli shaidanin, ga dukkan shaidan maridin makangari. To su shaidannu, wata rana annabi yana zaune cikin sahabbai ne kuma da dare, sai tauraro ya hito mai haske, ya kai cu duk sai da ya haskake iyaka sama duk gaba ɗaya. Sai ar-rasulu ya to yake tambayar sahabbai bayan tauraron ya ɓace, ya ce wannan abu da ya zan ya bayyana, mi kuke ce mashi zamanin jahiliya? Sai mu maza Allah mun ga irin wannan zamanin jahiliya muna cewa wannan an haihu wani babban sarki ko wani babban sarki zai mutu. Sai annabi ya ce ina, don haihuwa wato wani babban mutum ko ya kara su wani babban mutum bai sa Allah ya haka. Sai ya ce musu shaidannu suna da wata iyaka al'adu, suna zauna, in wannan ya zauna sai wannan kuma ya hau, wannan ya zauna, wannan ya zauna, har sai sun kai wato ya kasa sama ta ɗai. To idan Allah zai saukar da wani babban lamari daga cikin al'amura ko kowane iri ne, to idan Allah ya gudanar da wannan al'amuran sai ta mala'ikun al'arshi dukkansu sai su ɗauka gaba ɗaya su ci da duk gaba ɗaya da tasbihi. Da sun yi tasbihin nan sai mala'ikun sama bakwai sai ta ɗauka. Da mala'ikun sama bakwai ta ɗauka sai su ɗauka gaba ɗaya har ya zuwa sama ta shidda, har ya zuwa sama ta biyar, har ya zuwa sama ta ɗaya. To bayan sun gama tasbihin nan sai mala'ikun sama ta bakwai sai su tambayi mala'ikun al'arshi su ce wato ya ka menene wato ya ka zai haddasu ga halarawar da take iyaka ta ƙudusiya, meye Allah tabaraka ta'ala zai gudanar? Sai su ce abu kaza ne. To don mala'ikun sama bakwai suka tambaya, su ma sai mala'ikun sama ta shidda su tambayi na bakwai, haka zuwa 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 har mala'ikun sama ta ɗaya su tambayi mala'ikun sama ta biyu. To da sun haɗa masu wannan haɗin su ko shaidannu sa'an nan har sun kai can. To shi shaidan sai in mala'ikun nan suna magana sai fisgo magana da ƙarfi, yana hirgo maganan nan sai taurari ya tauraro ya tartsatsi, sai wani abu ya balle shi shi kamar yadda garwa shi ke yin tartsatsi na wuta, shi ma wannan tauraro haka zai tartsatsi. Daga nan sai ya zo shi bai kuskure, duk in ya taso sai ya samu wannan shaidanin ya falle shi. To shi ko shaidanin nan da ya higo magana sai ya faɗa mana ƙasa da shi, sai wannan ya faɗa mashi na ƙasa shi, kamar yadda ka san tahiyar wuta haka tahiyar magana su suke, har abin ya kawo ga na ƙasa. To shi wannan na ƙasa sai ya zo ya haɗa ƙarya kamar guda tara, sai ya haɗa da wannan gaskiyar da ya ji ga mala'iku, sai ya zo ya faɗa ma boka.
Shi kuma boka sai ya zuwa iyaka almisali bai san daga ciki wace ce gaskiya ba, wace ce ƙarya. Sai ya ba da labari duk ga 'yan adam, zai ce kaza za a yi kaza, ko kaza za a yi kaza, sai kaza za a yi. To su kuma 'yan adam da sun ga wannan abu guda ya bayyana, to wannan abin wanda ya zan gaskiya shi abin da wato ya kami wanda shaiɗani na ya ji ga mala'iku, wannan wato ya kai zai zan sabiti ne na gaskiya. Amma duk waɗancan sai su zan ƙarya. To amma tun da gaskiya guda sun same ta, sai su ga iyaka ala kulli halin akwai tasiri ga jinnu, kuma su mai gaskiya ne, kuma ya san gaibi. To zamanin Annabi Isa sai aka hana su jinnu hawa har sama, wato ya kami suna hawa sama ta ɗai, ta biyu, ta uku, kingin sama aka kare su. To da zamanin Annabi zai zo, kadiba duk ɗan adam ake ma wannan iyaka aiki. Sai aka to dace sama gaba ɗai, aka hana dukkan shaiɗannu fisgo wato ya kaji. Duk inda wato ya ka shaiɗannu suka hau, domin ba wai a ce wuri guda suke hawa ba. Waɗannan suna hawa nan, wannan suna hawa nan, wannan duk suna wannan abin, suna halakar da mutane. Annabi zai zo, zai zanka ba da labari na gaibi. Sannan kuma sai a samu boka na ba da labari na gaibi, shin wane ne mai gaskiya cikinsu? Kaga abin zai rikitar. To dalilin wannan tashwishi sai Allah ya kawo wato ya kawo waɗannan taurarin, ya kawo su ne masu tsaro ga dukkan shaiɗan wanda ya zama wato ya kama kangarin shaiɗan. To shi ɗan adam da kake ganin shi, yawan shi ɗan adam ya kai yawan duk gaba ɗaya sama bakwai, ƙasa bakwai, ya ma wuce haka nan. Ya kai yawan arshi, ya wuce arshi, ya kai yawan har da kursi, ya wuce nan. A wani 12,000 ɗan adam duk ya yi yawan su haka ga ruhinsu. Shi na sa shi ɗan adam kamar Allah na cewa istana'atuka li nafsi, ni wato na yi ka don wato zati na. Saboda haka in ka sake ka mai da wato ya kawo wani wuri shi a alƙibla ka, ba ni a alƙibla ka ba, yadda ka fi kowa daraja sai ka fi kowa ƙanƙanta. Shi ne sa ɗan adam ya shirya, duk wanda ya kama ba Allah ba, ya kama turu, ya kama banza wuri masalan. Kuma wato ya ka zai ƙasƙanta, zai fi komi, zai yi wato ƙasƙantacce ƙasƙanta. Amma nan duniya Allah ya yi alƙawari da wanda ya bi shi da wanda bai bi shi ba, iyaka duk Allah ta iyaka shi ne kamar wato iyaka bakin shi ne muke, duk zai ɗauki larurar kowa. Amma aka je ranar lahira kana sani. Kaga don mu ake wannan mi abu. Duk sirrin da wanda in Allah ya aiko shi zuwa gare mu, mu kuma wato ya kare zan shi ne alƙiblan mu, wannan wanda Allah ya aiko shi zuwa gare mu. Ba mu da wanda za mu bi, ba wata alƙibla ta mu sai dai shi ne abin bin mu, da abin da ya hore mu da abin da ya hane mu. Shi ne sa iyaka Allah ya kawo mu, ya ce min kulli shaidanin maridin. To za ka ce ya za a ce ɗan adam ya yi yawan kowace irin nau'in halitta, haka ne. Amma aka je ran lahira in ka bi Allah, wato ko ina za ka bayyana, cikin ruwa kai ne, da wato aka ko ina duk kai ne, amma da sharɗi sai in ka bi Allah. Ba wani abin da za a yi ba gaban ka ba. Wannan wato ya ka kenan da sharɗi ka ji ya kame. To ga nan kan ɗan adam sai zan wato ya ka kamar zaman sama bakwai yake. Sai zan zuciya tai, wato ya ka ita zuciyar nan tashi da take ɗauke da kowane irin lamari wato ya ka na Allah. To zuciyar nan ita ake son ya ka ta lalace. Idan ta ɗauki wato ya ka tana kwasa asararu na Allah, to nan ne ɗan adam sai kuma shi ya ta kusanta Allah. Idan kuma zuciyar nan tana ɗiba abin da wato ya ka ke gun shaiɗan, shi kuma sai ɗan adam sai ta nisanta haƙƙu, sai ta kusanta khalqu ga abubuwa ne, sai ta nisanta. To a cikin zuciyar ɗan adam akwai shaiɗannu waɗanda suke biyowa cikin zuciyar ɗan adam suna jefa mai waswasi da maganganu na banza da komi da komi. To yadda ka ga iyaka Allah ya faɗi nan ya ce wa hifzan.
Ya tsare min kullu shaidanin, ga dukkan shaidan, maridin, wato ya ka makangari. To haka nan ne kamar Allah ce wa zayyana quluba awliya'ina, mun ƙawata ya ka zukatan wato ya kame waliyanmu. Shi kawo bi anwa'in, wato anwarul ma'arifin nujumi, da nau'o'a na hasake wato ya ka almisal na ma'arifa na dukkan wato ya ka taurari, tun da wato ga sirrin da aka samo ga annabawa har ya zuwa asrar wanda ake samo na waliyai. To idan shaidan nan ya zo ya wato tsinin baki ne, zai zo ya sa wasu wasi da komi da komi, hasken nan na ma'arifa ko hasken nan na sunan Allah sai ya ɓallake iyaka, sai ya zo ya tarci, sai ya jefa wannan shaidan. Yadda ka san wannan na sama na yi haka iyaka yake duk ga bayan Allah. Shi ne sa bayan Allah shi shaidan bai da iko gare su masalan. Kuma kakka zo ka ce a'a sai waliyan Allah, kai kanka dan adam duk ko duk dan adam wato ya kawo waliyan Allah ne, kuma mahabubun ne inda Allah. Sai dai idan kai wato ya ka koma ka bi bakiyan Allah, to daga nan sai ka nisanta ga Allah. Kana gane irin haka, wato Ibn Mubarak jijjigan wali ne, babban wali ne. Da ya zan yawa fati, bayan yawa fati ya kan misali, sai wani bayu daga cikin bayun Allah ya daji sai suka gane shi, sai suna tambaye suka ce Ibn Mubarak, yaya ka samu Allah? Ya ce alhamdulillah. Ya ce na samu Allah ya kana kuskure guda ga duna. Wata bid'a ce ana gudanar da ita, sai ne ta ganinta, wato ya kana ɓoye irin yadda mutum ke manahuci in yi wato ya kai ga mace ta za ta wuce, sai ka ga yana ta gani, wai shi wato bai tsoron Allah amma yana tsoron mutane waɗannan kasu ganin shi manahukin Allah. Wato ya kai misali mushriki, tun da wato ya kai misali ka bar sabon Allah saboda mutane, a shi ko Allah baka ji tsoro ne ba, kana dan sata ganin wannan mata, to kai ko baka tare da Allah. To sai ma to bid'a irin wannan dibi, yace irin wannan dibin da na ta sai Allah ya daure ni wata 3, shekara 3. Sai Allah ya tambaye shi ya ce ka san abin da ya sa ni daure ka na kange ka nan shekara 3? Yace bai sani ba. Yace wata rana ana bid'a iri kaza, kaji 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 irin yadda kai mata sata gani, wannan sata gani kana yi ya kalu sa da sa'an nan ne baka da ni, baka tare da ni. Kai kana gudun gada harku su zo su ce iyaka sun ga ka kana kallon ƙwallo. Kallon ƙwallo ai shedanci ne, zunubi ne, wato masara. Duk wahalar da ɗan ƙwallo yake yi ya kaga bai da lada, tunda ba Allah ya ce ai wannan tsalle tsallen ba. Amma kaga sallah ba ta yi wahalar ƙwallo ba, amma kaga tana da lada saboda aiki ne wanda Allah ya ce ayi. Duk aikin da Allah bai ce a yi shi ba, wannan ko kai shi kai aikin banza. Ya faɗa mai ya ce saboda haka, saboda baka yi gaba da maƙiyina ba, saboda rishin gabarka da maƙiyina shi da sa iyaka na ɗaure ka ne baka wannan iyaka daidai, wato iyaka hisabi na daidai irin laifin da kai. Ka diba kuwa ɗan sakan sakan ne bai kai minti ba kuke sata gani na bid'a. To ina wanda ya tsunduma wato ya ka ciki, balle ma har bai tuwo ba. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa min kulli shaydanin maridin atin, mai girman kai. Mun tsare waɗannan zukatan ko mun tsare waɗannan samman karjin ana da'ati, wanda shi wannan shaidan mai hita wato ya ka gaban dukkan da Allah. To su waɗannan shayaɗinun la yasma'una, ba su ji ila malil ala, zuwa wato ya ka ga mal'ul ala. Hum arbabul haqa'iq, su ake cewa arbabul haqa'iq, shaidannu waɗanda ke swaƙa tsinin bakinsu suna jeho wasu wasi ga zukatan halku. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce wannan la yasma'una, ba su jin komi ila malal ala, to aka zuwa ga arbabul haqa'iq. Dukkan arbabul haqa'iq waɗanda suka ɗauki haƙiƙa daidai da daidai suka riƙe suna tare da ita ko da lokaci, sun tsara azkaransu, sun tsare wata ya ka misali martaba Allah cikin halara suke, to ba yadda za a yi Su ji komi cikin zukatansu. Wannan in ka koma nan duniya, la yasma'una shayaɗinu, shaidanu wato ba su ji, ma'ana la yastami'una, ba su biɗar ji, ilal mala'il a'la, to ya ka zuwa ga mala'ul a'la, saboda dalilin tauraron nan da ya cu sai harbe su. To abin da ake ce mala'ul a'ala su ne duk dai mala'iku. Ana ce mala'ul asfal, abin da ake ce mala'ul asfal duk jinsin ɗan adam da jinsin jinnu, saboda su nan ƙasa suke, sun sa ake ce masa mala'ul asfal. Su ko mala'iku saboda sama suke, sai ana ce masu mala'ul a'ala. Su ne almala'ikatu fi sama'i, mala'iku a sama. Idan su jinnun nan sun je wato ya kasu wasu ta ji, sai a halbe su, saboda haka ba su neman ji. Wa yuqzafuna, ana jeho su, ma'ana ash-shayadinu, shaydannu, wa yuqzafuna bishuhubi, da yula, kamar yadda ka san wannan waɗanda in sun zo wato saurare ga zuciyar ɗan adam, suna saurare su ji ga zuciyar ɗan adam, shin wannan ɗan adam ya yi muwafaƙa da su? Don shi ɗan adam in yana zaune, shaiɗan bai iya gane wannan wani iri ne, kamar yadda ka san mala'iku bai iya gane komi. Amma idan ɗan adam ya je magana, sai mala'iku ya zo, da ya zo in ya ji kalmomi ne, ya ga baƙin abu na hita da wari, to ya san zunubi ne, ya san abin da zai rubuta. Idan ɗan adam ya zama wato ya kai yana magana ko ƙaƙa ne, wani yana numfashi na turowa, to mala'iku zai fahimci abin da yake nufi, sai ya gane, sai ya ji wannan magana tashi tana da ƙamshi, sai daga nan ya san abin da zai rubuta. To haka shaiɗan, in ɗan adam yana ya tunane cikin zuciyar shi, idan ɗan adam nan ya yi muwafaƙa da shi, to yana ganewa, sai gane wannan nashi ne. To ya san ta inda zai hito mai da irin waswasin da zai mai da komai da komai. In ya ji kuma wannan wato ya ka alal misali, ya ji zikirin Allah ne da komai da komai, to sai ya ji wani irin bala'in zahi da komai, yana shirin zai mutu, zai halaka, nan take wato ya ka sai ya jaye. To suna halbo su min kulli janibin, ga kowane gehe, min afaqis sama'i, daga dukkan wato sassanin sama, gabar da yamma, kudu da ko'ina, saboda duk ko'ina ta hawa suke, duhuran wato ya ka korowa, ɗardan wa bu'udan, don wato a yi masa ɗardi, wa bu'udan, duk nisanta. To haka nan waɗannan waɗanda suke in suka je ila mala'ul a'la, ma'ana hum arbabul haqa'iq min ahlullah, awliya'ullah, waliyan Allah, da sun je waɗannan haƙa'iƙo iyaka kawai iyaka sai su ji za su ƙone, sai su halwo su da gudu suke hitowa iyakar cikin zukatan bayan Allah. Amma da sun fara jin iyaka alal misali irin nasu, suna ganewa. In suka ji kuma irin wannan za su ribace shi, suna ganewa, su san yadda za su hito mai. To walahum fil akhirah azabun wasibun, azaba mai dawwama ya tabbata a gare su a cikin tajallin ƙarshe, gairu munqadi. Koko wato su shayaɗinu, lalle azaba wasibu mai dawwama, da'imun gairu munqadin, walahu ya tabbata masu fil akhirah, cikin lahira. To shine Allah tabaraka wa ta'ala can da kaji ya faɗi, ya ce la yasma'un, wai la yastami'un, ba shayaɗin, shaidannu ba su biɗar ji. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ce illa man khatifa, sai wanda ya yi higa, al khadafa ta higa, ya zan ya ɗan kyauto magana ga cikin mala'iku, sadda mala'ikun wato ya ka sama ta ɗaya su ta yi tambaya ga mala'ikun sama ta bakwai, shin menene Allah ya ka to ma za ƙala rabbukum? Sai su ce kaza, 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 kaza. To wannan abin da mala'ikun sama ta biyu za ta faɗa ma mala'ikun sama wato ya ka ta mi ta ɗai, to sai ɗan abin da suka firgo suka ɗan kyauto shi, shi da al-istima' la yumkinu lishayadin, lakin Ash-shayadunu yaqtuluhu khadafatan wahidatan ya'khudhuha bi sur'atin, wanda suke riƙo ta gaggawa, kalmatan wahidatin min kalamil mala'ika, kalma guda ɗaya daga cikin kalmar mala'iku, sai su ɗan fisgo ta fes. Amma a ce su tsaya wai su yi ta saurare abin da mala'iku suke faɗi, su yi ta faɗa musu, su yi ta faɗa musu, har su ɗauko duk maganar, to wannan shi ne bai yiwuwa gare su. To su kuma waɗannan jinnun su kuma ba su bari haka, saboda ɗanɗan tsammani wato iyaka za su samu nasara, saboda suna hawa su hawa har su higo wato iyaka maganar nan wani su sauko lahiya ba abin da ya bayyana. Amma duk akasari wanda aka harba sai an kashe shi. Duk wanda ya je na sama ɗin nan, don tauraron nan bai kuskure, domin abu ne iyaka na aiki da ƙudura. To ka diba don wannan iyaka ƙaryace-ƙaryace da wato iyaka me za su zo su haɗa da wannan maganar da ƙarshe-ƙarshe su faɗa ma bokaye, su kuma bokaye faɗa musu, su kuma 'yan adam daga nan sai su lalace, sai su ba Allah don gudun gada 'yan adam su halaka. Duk mu ake da ma wannan me. Ko menene da ka gani Allah ya yi shi, ya yi shi ne wato iyaka dun mu. Amma abin da Allah yake so mu kuma wato iyaka mu san ciwon kanmu, mu fuskanci Allah da yadda za mu ga irin baiwar da Allah ya mana ta kowace iri ne, mu gode ma wannan ni'ima. To sai karɓo wannan abin ya fisgo ta, ya ɗan fisgo ta da abin nan, wannan kalmar. To haka shaiɗani wanda ya zan yana shiga zuciyar wato ɗan adam. To wani bi cikin raukana nan take wato ya kawo wani waridatu ko wasu abubuwa sukan ɗin shigo ga ɗan adam, nan take shaiɗan yana ɗin shigo wani abu. Kafin ya yi wani tasbihi sai ya ji zai ƙone, sai ɗan hito da gudu. To sai wanda ya zan ya ɗan higo kaɗan wato ya ka daga mai har ya gane iyaka, sai dai ya tsaya ko da lokaci yana da wahe, amma ya san wannan iyaka ɗan adam kamar ya fi ƙarfi ne. Fa atba'ahu shihabun yula, sai ya bi shi wa lahiqahu, ya riske shi, kaukabun muli'un, tauraro mai haske wato iyaka ya riske shi, saƙibu mai haske, in ya bi shi yasqubuhu, sai ya huje shi, aw yahriquhu, ko ko ya ƙona wannan shaiɗan ɗin. Ka kuma san shaiɗan wuta ne, amma wata wuta in ta yi wannan ƙarfi, wutar da ta yi ƙarfi sai ta ƙona wutar da ba ta da ƙarfi. Amma gaba ɗaya sai wato iyaka ta ƙona shaiɗan. Aw yakbilahu, ko ya haukatar da shi. To wannan shaiɗan wanda to aka haukatar da shi, za ka ga wato cikin sashen shaiɗan an ɗebe rabi, ko an ɗebe wasu ƙahu, ko an ɗebe wani abu. To ba kamar irin 'yan adam suke ba, suna rayuwa da haka nan. Sai ka ga duk inda hawamal, wato iyaka hawamal da suke, sai ka ga suna zuwa nan suna lallaɓewa. Irin nan ne za ka ji malamai suna cewa don an ga rami ko an ga ɗan kwalkwali ko ɗan mai a bayin fitsari na, a bayin najasa na, don gada a dace da irin wannan wurin, domin da kayi tsari na tabo sai sun same ka da cuta. To su ne waɗannan. To waɗanda aka haukatar da su, su ke komawa cikin daji sai su koma fatalwa. In suka koma fatalwa, su ne ake ce ma gulu. Sai ko su koma wato iyaka suna ta halakar da 'yan adam, suna ta ɓarna ga 'yan adam. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa:
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون.
To kaga nan, fa ala ɗalibul haqqi an yarjuma shaytanuhu, na gama bisa wato iyaka mai biɗan gaskiya ya je wato iyaka shaiɗani ne. Shi ko da mi zai je shi? Bi nuri tauhid, da hasken tauhidi, wa bi nuri wato iyaka ma'arif, da kuma hasken ma'arifa Ya tattake ya zanka je iyaka shaidanin da ke zo mai, inda kowa yana da nashi iyaka shaidanu yana nashi. To ya Muhammad, fastaftihim, biɗi fatawan mutanen Makka, biɗi fatawan dukkan mutanen duniya. Ya kai man yaliqu wato bil kiɗabi, ya wannan da yake dacewa da magana, biɗi ta wato ya kafa dukkan mutanen duniya. Domin ba mutanen Makka ba ne kaɗai waɗanda suka ɓace suka ƙi biyan Allah. Abinda Allah yake so duk jinsin ɗan adam ya ka gaba ɗaya ya dawo ga kiran wato ya ka rasulu, duk mutum ya hita. Duk wanda ya sake bai bi wato manzo ba, bai da girma. Ka sani girman duniya ba girma ba ne. Kuɗi ruɗi ne, wato ba girma ba ne. Sarauta wato ruɗi ne, wato duk ba girma ba ne. Sai ma kana ƙara nisanta haƙƙu, kana kusanta kalku. Don gan wani abu ya ruɗe ka, wato ya ka saki damar ka shine ka saki Allah. To tambaye ka biɗi fatawarsu, istakbir kuffaru Makka, biɗi labarin kafuran Makka. Wannan ya kawo shi ne, shi ne ake ce aka wato bi'tibari sababun nuzul. An yi la'akari, an lura ne wato ya kawo da sababun nuzul, shi yasa har yau mutane wato ya kame. Amma wal ayatu bi'tibarin lafzi, Allah yana magana da kowa ne. To biɗi fatawan mutane waɗanda suke kangare mu Allah na kowane zamani, ya kai wato man yaliqu wato ya kai bil kiɗab, ya kai rasulul waqt. Kamar Allah na magana ne da kowane ƙarni, wannan ƙarnin wanda yake shine mai lokacin. To Allah yana magana da shi domin shi mai wannan lokacin yana kiran dukkan mutanen wannan zamanin shi su zo wato ya ka alal misali ga hanyar da za su bi daidai. Shi za su wato ya ka da sun sallama mai, sun gaskata mai, sun yi rabin ibada su wadda za su kauce ma dukkan bala'in duniya da na lahira in sun sallama mai. To waɗanda suka bi ana tambayar su, a hum ashaddu khalqan, shin wai su ne mahi ƙarhin halitta a ƙawa? Shin su ne mahi wato ƙarhin wato halitta? Wa amtanuha, su ne mahi ƙarhin duk halitta iyakar misali? Wa as'abuha, shin su ne iyaka mahi wai duk halittar da za a halitta sun yi kowace? Wa ashaqqu ijadan, su ne mahi wahalawa, mahi ga samowa? Aw man khalaqana, ko wannan da muka halitta, wato muka halitta minal mala'ika, shine duk jinsin mala'iku. Shin da halittar su, mu halicci halittar su da mu halicci halittar jinsin mala'iku, faɗa musu, tambaye su, wane ne wato ya ka ashaddu mahi ƙarhin, wa amtanuha wa as'abuha? Sai kun faɗa mana ya ka misali. Kamar wannan ya ka misali mai lokaci da yake magana da dukkan ahlu zamanihi. Muna cewa iyaka kamar Allah na cewa ku zo wato iyaka ga wanda za ku ruwa. Shi fa Allah bai imkani ka ce iyaka ka bi shi. Amma wanda ya dasa iyaka al misali shine ƙofar Allah. Don Allah ɗaki ne bai shigowa. Wallahi ba ka sanin Allah sai ka biyo ta wannan da ya kafa. Muddin baka bi shi tashi ba iyaka al misali, duk ilimin ka iyaka na banza ne, ko ka hibil amma ilimi aikin banza ne. Ba ka saduwa da Allah kuma ba ka samu rahama Allah. Sai ka dawo ka bi wanda iyaka Allah mai ya tsaida. Ba annabi ne wato iyaka ko wali ne. To ka tambaye su, ya ce minal mala'ika, haka nan was-samawati as-sab, da sammai guda bakwai, wal ard, da ƙasai guda bakwai, su wane ne ya yi wahala a halicce su? Su suka yi wahala ko mu halicci mala'iku, ko mu halicci sama bakwai, ko ƙasa bakwai, wa ma bainahuma, har ya zuwa da kursiyu da al'arshi? Allah ne ke tambayan mu akan harshen iyaka duk manzannin shi. Manzannin ba annabi ne ko koli. Allah yana iyaka ƙara ja mu kunne, ce inna haƙiƙan mu su Allah khalaqnahu. Su fa bani ‘yan Adam mun halicce su ne min ɗinin, daga wani laka, lazibin wanda yake iyaka maɗamfari, lasiƙun wato bil yadi, wanda ya zama mai liƙewa ga hannu, ba wato iyaka yashi ba, burus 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 iyaka bin ɗahewa ke kamar wato iyaka danƙo. Da wannan ne muka halicce su. Wai khalaqallahu Adama min ɗinin lasiqin bil yadi Daga laka wanda ya zama wato ya ka mai ɗamfarewa da wannan abin wato ya kai yalsaqu kulli shay'in sadafahu, yana liƙewa wato ya ka bi kulli shay'in ga dukkan komai wato sadafahu da ya dace da shi, sai ya ɗahe mai liƙe mai iyaka gano da shi muka halicce su. Kaga wato mu ake ba tarihi, Allah yana ba mu tarihin wannan iyaka mai yadda ya halicce mu. To dalilin wannan da kaji Allah ya faɗi haka shi ne sa sai ya zama wato ya kakaji ya ce yalsaqu bi kulli shay'in sadafuhu, yana liƙewa ga dukkan kowane abu da ya dace mai. To ɗan adam idan aka tada ɗan adam, to inda aka ajiye shi nan, inda aka ajiye shi wannan abin sai ya rayu da shi, ko da ya tashi sai ya mallaki wannan abin ya iya shi tas, kuma ba ka iya raba shi da shi. Idan ya bakwai uku, to ba ka iya raba shi da abin. Kamar za ka ɗauko yaro ɗan ƙarami da ka kai shi wato ya kawo wajen Turai zai ƙware da lalata su da komai da komai, ka bar shi ya shekara 21, to duk muguwar ɗabi'ar da take gare su iyaka ya riga ya kwashe ta, ba ka iya raba shi wato iyaka da wannan abin. Da za ka ɗauko ɗan bature ka kawo shi ga wato iyaka mai gehen waliyai waɗanda yake iyaka tun daga farko iyaka ta tarbiyyantar da shi da har ga Allah, har ya wato bakwai uku, ya shekara 7, ya shekara 7, ya shekara 7, shekara 21, to wannan wato iyaka ba ka raba da shi, ba ka iya raba shi da shi. Shi da sa duk abin da ɗan adam ya dace da shi, shi ɗan adam sai liƙe wannan abin kuma ba ka iya raba shi. Shi ne kaje ce yalsaqu bi kulli shay'in sadafahu, wanda yake ɗamfarewa yake liƙewa ga dukkan komai wato iyaka da ya dace da wannan abin ala kulli hal. Ma'ana shi Allah auda'a fi ɗinatil insaniya, Allah ya aza a cikin laka ta wato ɗan adam wadda ta zama hususiyatan, hususiya ce wadda talsaqu bihi, wadda take ɗamfara da shi. Allah ya aza ta a cikin wannan lakar ala kulli hal min ahwalin. To idan fasadafa qaumun ad-dunya, idan mutane suka dace da duniya, to falasaqu biha, sun ɗamfare biha da ita. Komi kai kai ka raba su da duniya, kace halaka su ce, wallahi ba su iya bi. Wa in wato sadafa qaumun bil akhirah, idan mutane suka dace iyaka da lahira, lasaqu biha, sun wato ɗamfare da ita. Komin kai ya dagar duniya, wato iyaka ba su iya rabuwa da ita. Ka diba tun sadda Bature ya bayyana nan ƙasar, har yanzu bai ci Sakkwato ba daidai yadda yake so. Don har yanzu iyaka wato Turawan Amerika suna mamaki da kwashin kuɗin da suke da zagon ƙasa da komi. Har yanzu ya za a zo a ce iyaka wai har yanzu a ce wato iyaka ba a ba karatun allo ba, a ba kaza ba, abin da ya musu kiliya ba yadda suke so, ganin suke har yanzu akwai musulunci. To haka nan ala kulli halin shi ɗan adam yake. Wa idza sadafa qaumun wato iyaka bi da'iratillah, to su ko falasaqu, sai kaga sun ɗamfara wato bi adɗafil hadarati. Su ko wannan iyaka ala kulli halin ba sa rabuwa da ita. In ɗan adam wato iyaka da ya zo ya dace da halar Allah, har zauƙin nan wato iyaka fara kwasa ta, to ya riƙe, ko ka so ka raba shi da wannan abin ba ka raba shi. Wannan abin ijazi ne, ka kawo tahiya, ka kawo tahiya, ka kawo tahiya da shi. Ko ma da dai aka ce ma wa idza sadafa qaumun wato ad-dunya lasaqu biha, iyaka ai ma ashe kai iyaka kai ta kawo tahiya, kai ta kawo bayanin, ba sai an ƙara kawo wani mai abin ba. Kuma wa idza qaumun wato iyaka mai su kuma sadafa fil akhirah lasaqu biha, ba iya raba su iyaka da ita. Ko me kace kai ko kana iya raba su da ita. To don Allah je ka tattara iyaka, ai duk 'yan siyasan nan suna sallah, suna azumi, suna komai, ka tara su kai musu gargaɗi, ka ce musu iyaka su baro siyasar nan. Wato akabaru sanamin ne wato iyaka mai kana musu gargaɗi su zo su bi abin da su kama Allah daidai yadda za su samu rahama Allah, za su samu tsira. Ka gani wai in ka ce wannan aya Allah ya faɗe shi ga wurin nan.
Bal, wato sai Allah ya kawo bal ta intiqaliya min usulubi ila usulubi, daga wannan tafarki zuwa ga wani tafarki. Wato shine ya ce intiqalu, wannan cirata ne min garadin ila akhar, daga wannan buƙata zuwa ga wata buƙata ta daban, an ajiye waccan. Shin ajibta ya Muhammad? Kayan mamaki ne ya kai Muhammad? Ko ya man yali wato bil kiɗab? Shin kayan mamaki? Ko kai ne ya ka in dai ka cancanta, wato ya ka al misali, ka zan gwarzo masanin Allah, ya ka ta ce har ta kawo ka, ka kira mutane ka kai su zuwa gare ka. In wato ka faɗa masu, ka kira su, ka nuna masu gaskiyar da gaskiyar, irin maganganun da za su zunduma masu faɗa maka, dole sai ka tsaya iyaka ka kawo mamaki. Ka ga ka kai ga kana nufin su da rahama, ga yadda kake aza musu ga abu yadda za su fahimta, su ki fahimta. Alhali ko da aka zaka won yaskharuna, su kau suna jance, suna ta izgili, min ta'ajjubika, suna cewa kai kama hutu, wai kaza kaza, wai kai ka ce ai kaza ai kaza, a zo a bi ka, a zo a bi ka, ai kaza ai kaza kaza. Duk ba wanda ya zo sai ya kaka duk a ce ya ka misali wannan zamani ga irin su wani, ga irin su wani. Wa idza zukkiru, idan wato an wasu wa'azi, wu'izu, wato ya ka aka wasu gargaɗi da jan kunne, wato ya kame, wato fi ma wato ya kame, fi ma kanu fi, a cikin abin da suka zubo a cikin wannan abin. La yazkuruna Allah, ba su yin zikirin Allah, ba su wato ya ka tunanin Allah, ba su jawuwa zuwa ga Allah. To, wa idza ra'aw ayatan, in sun ga wato aya guda, kan shiqaqil qamar, kamar tsagewar wata, yastaskiruna, to ya ka sai kaga suna ta izgili. Ɗalabu inshiqaqal qamar, sun biɗi tsagewar wata, ko fanshaqqal qamar, sannan watan ya tsage. Bayan watan ya tsage, faƙalu, suka ce sihirun mustamiru. Sai ka ce sihiri ne wannan iyaka mai dogewa, mai dawwama iyaka ne da suka ce haka. To kaga sun faɗi wannan, wato ya kama wannan magana. Ai sun ga tsagewar wata. To tsagewar watan nan yana da ma'ana biyu, amma saboda aka kowane almajiri ne ɗan tashi haka ya ji tarihin tsagewar wata, ya san shi, ya san shi, ya gaji. To akwai wata ma'ana wadda yake da ita. Allah tabaraka ta'ala sai ya ce waqtaraba, waqtaraba mi? Allah mujaman.
اقتربت الساعة.
Ya ce to ya kawo to abin da ake ce ma sa'atu, da'irar ƙarshe daga gare ta sai tashin duniya. Ya ce wato ya kawo wannan sa'ar ta kusanto. Domin wato al'anbiya wal awliya wal aqdabu wal khulafa'u hum huffazuha. Ita duniya, annabawa da waliyai, sannan kuma wato da aqdabu, sannan wato ya ka sai halifofi. Aqdabun da ake nuhi ya ka irin su Mursi, irin Jailani, irin Shazali, irin Ibn Arabi. Sai wato ya ka Aliyu Harazimi da ya gaje muƙamun waɗannan guda huɗu ɗin, iyaka duk gaba ɗaya shan ya tara muƙamin su. Su ne ake ce mai ƴar aqdabu. Sai kuma khulafa'u. Abinda ake ce ma wato ya ka khulafa'u, wato ya ka allazina kullifu, waɗannan da muka jirkintar da su gehen baɗini. Shi ne tun daga wato ya ka halara da'ira ta uku da da'ira to ya ka ta huɗu da da'ira ta biyar. To waɗannan kaga wato ya ka suna halifofi. To dun su ne wato ake tsare duniya. Wal kuffaru wal juhalu wal fusaqu hum ummaruha. Da kahurai da jahilai da fasikai su ke ammara duniya, su gyara ta, kaga sun iyaka duniya ado. To amma waɗancan na ƙasa su ne ke da sirri. To sai Allah ya ce ya ka to duniya ta kusa me? Ya ce wan shaqqal qamar. To qamar wato qurbaniya ce. Kaga yana tahiya da uku uku ko ya ka bakwai. To da ya zo sai ya ce wal fajr. Babu haɗi ne sai insha Allah Allah ya kai mu gaba halin. Wa layalin ashr. To layalul ashr, kowane lailu wato ya kali misali yana matsayin wata guda. Sai ya ce wa shaf.
Shaf ɗin nan abin da yake nihi iyaka inda wato iyaka wannan Kamaru yake iyaka wuri guda. Inda aka samu da wato iyaka me da ubudiya da aliya suna haɗe suna aiki. Domin Shehu Ibrahim da ya shekara 75 ya wafati, Aliyu Sise ya hau makami ne, ya zan shi ya gaji sirran wanda zai kai mutane ga Allah da yake kai mutane ga Allah. Ya yi shekara 7, ya zan wato iyaka ya wuce. To a wannan lokacin shi halifa shi ya waridi, ya ce wannan lokacin ya kai shekara 18 tsakanin sadda Aliyu Sise ya wafati. Sai muka gano wannan lokacin, tun wannan lokacin shi Shehu Aliyu, Maulana Shehu Aliyu, shi a halifa wato ya kamin Shehu Ibrahim zahiran, wato ya kai hakikatan haka yake. In baka gane shi ba, in ba mu ga abin cikin gaibi ba mu haɗi. Da ya gaje ya shekara 18, daga nan wato ƙarnin Shehu Ibrahim ya ƙare. Sai wannan mukami Allah ya ƙara tabbatar mai da shi wancan lokaci, sai dai ya kai mutane ga halarar Shehu Ibrahim ba a fana'i da shi, domin ya zan halifa mutum, bai zan halifa Allah ba. Amma sadda ya zama wato ya kai ya zan ya ɗauki wannan mukami nashi, zahiran halifa wato ya kai Shehu Ibrahim ne, kuma amma halifatullahi shine halifa Allah. Domin halifofin Allah, manzon Allah shine halifa Allah, kuma yana da halara, shine ake fana'i da shi. Mai da'ira ta uku shine wato ya kai zahiran halifa manzon Allah, baɗinan halifa Allah, da shi ake fana'i. Kuma wato da'ira ta huɗu, mai da'ira ta huɗu zahiran shine halifa wato ya kai mai da'ira ta uku, kuma shine halifa manzon Allah, kuma sannan shine kuma gaba ɗaya shine halifa Allah. Kaga kuma ya zan halifa manzon Allah ga zahiri. Duk wanda bai bi shi ba, ranar lahira iyaka ba zai kai shi wurin manzon Allah ba. Kai kuma baka iya kai kanka ga manzon Allah, ko manzon Allah ba ruwan shi da kai. Ga kowane ƙarni iyaka mai haka ne. Da'ira ta biyar shine halifa wato da'ira ta huɗu halifa da'ira ta uku shine halifa manzon Allah zahiran, kuma shine halifa Allah baɗinan. To waɗannan shine sa ake yi wato ake wato ya kafa na'i da su. Amma irin Abubakar, Umar, Usmanu halifofin mutum ne, ba halifofin Allah ba ne, ba a fana'i da su. Aliyu Harazimi da Aliyu Tamasini halifofin mutum ne, ba a fana'i da su. Haka nan wato Aliyu Sisa halifa mutum ne, ba a fana'i da shi. Waɗannan masu harara to ya kafi irin karaga masana Allah kamar irin Shehu Ahmed, irin Shehu Kabir, da irin Halifa, da irin wato ya kai Shek Najega, ba a fana'i da su. Duk su halifa ya kame mutum ne. Duk wanda ya fana'i da su ya ɗauki ɓangare, kuma su ma in suka kira mutum zuwa ya yi fana'i da su, ba su kira don ba su ya kuskure, amma kuskure ne. Masalan muhallin shi kai kawo mai haka. To shi ne kaji ya ce aka sun ga wannan ayar in shaqqal qamar. To tun daga wannan lokacin sadda ita wato da'ira ta biyar ta gama aikinta, daga nan wato ta bar da'ira ta biyar ita ɗaya shine wutiri hakiki. To yanzu zamanin wutiri ake hakiki ake har duniya ta tashi. To kuma da wannan da'irar ta ƙare, to ana sanin wato ya ka duniya ta shiga wani abu. To shine kaga inda shi ya tafi mai sharhi. Amma mu muna kawowa wato wa idza ra'aw ayatan, in sun ga atan shine rajulan, suka ga wani wato ya ka namiji kamilan min a wato atan min ayatin lahi, wannan namiji kamili ya zan aya daga cikin ayoyin Allah. Annabi ba rajulan ba ne, na mujaddidi bai zan rajulan ba ne, shi za a bi wato ya ka a samu a tsira. To sannan wato ya ka sha wani jani ba rajulan ba ne, duk da su shine iyaka yake faɗi. To in suka ga wannan aya iyaka ɗaya daga cikin wannan ayoyin, yastakbiruna, sai kaga suna izgili bihi da wannan rajulan shine ayatun min ayatin lahi, wa ya'ruduna wato ya kame anil imani bi, Sai kaga suna bijirewa ga barin wato iyaka imani shi. Wa yaquluna lahu, suna cewa iyaka gare shi, wato iyaka me mata yati, sai kaji suna cewa haka. Ko wa yaquluna wato iyaka lahu lamma yati bihi, sai ka zuba qalu suna cewa in haza, wannan bai zama duk abin da ka zo da shi illa sihirun, sai kurce mubinu. Hala kaunihim munkiruna lil ba'as, suna masu inkari ga tashin duniya. Wannan abin ɗan sama sama ne kuma haka yake, ana redawa ne. Wannan duk karatun da muke karatun amawa ne, jahilai, domin har yanzu ya ka ɗan shiga ɗan ciki ko kaɗan ya to ya ka babu ne, sai da ɗan tsaya ya ka zahira ana redawa. Sai su ce aiza.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون.
Ah, nu'asu yanzu wato muna ana ta da mu, nu'asu za a ta da mu. Idza mitna, idan mun mutu, wa kunna turaban, mun koma turbaya, wa idza mun koma iyaka kasusuwa. Yanzu ku kuna gani suna ce ma iyaka manzanni na wato iyaka na lokacin su. Amma ana magana ga wannan ga munkiruna, masu inkarin wannan sirrin da wannan iyakar. Inna lamab'usun, lalle mu wallahi abin tadawa ne. Suka ƙara wani mamaki cikin kai, o aba'una al'awwaluna, shi wai har da ubanninmu na farko can waɗanda suka ruɓe sun zan ƙasa, wai har da su. To in za a tada su ya kaya za a kawo abin ya za a yi? Wanda wato ya ka bai lura ba, ba shi kwata-kwata cikin adamiya. Allah ya fara tada shi ga akhlaq, wa abin da ake cewa akhlaq nan, ciye-ciyen da kai iyaka kai na da ubanka yi iyaka wannan ciye-ciye, to ciye-ciyen nan iyaka wannan aka daɗo aka hidda maniyinka, aka zo da zarrarka wadda aka hitar da tsatson Annabi Adamu aka sa cikin ɗugun maniyinka. Daga nan wato aka kama tahiyar da kai. Duk ba su ganin wanda ya yi wannan yaƙin. Qul na'am, faɗa masu wato ya man yaliqu bil kitabi, ce eh za a tada ku to a su kuma in an tada ku wa antum dakiruna, ku wato sagirun azilla'a, kuma kuna to karantacci sannan ƙasƙantacci ala wajhi faqari, kuma za a tayar da ku akan huskar iyaka faƙar talauci. Ka san da ganin wato ya kama talauci, in talauci ya kai mai inda ya kai, akan wani huska za ka faɗa masu haka za a hita da duk wanda ke da inkari tashin duniya. Komin kuɗin shi kuɗin banza ne, komin mulkin shi mulkin banza ne. Wannan iyaka kawai istidraji ne Allah ya yi mashi, wato ya ka alimsa haka za a tada kai. Mu fa sani abin da ake ce ma girma bin Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Duk wani wato kyalkyali na duniya da kuke gani aikin banza ne da wuhi. Duk wani ilimi da kake gani, ko ka tara kuɗi ko ka tara mulki, aikin banza ne da wuhi. In kana son ka yi kowa, to ka tattake ka tsere shi ga tsoron Allah. In ka zan baka da girma ga Allah, to ina girman ka so ko sakarai ka zan wato ya kai mai girma ne ya ka ga Allah. Faɗa musu, ce masu fa innama kawai hiya zajaratun wahida, ita tsawa ce guda kadai. Fa idza hum qiyamun yanzurun, yayin nan sai ga su tsatsaye gaban wato ya ka su duk ga sun kama tsura ma juna ido. Da an wanka tsawon nan guda, duk kowa sai ya fito cikin kabari ne. Ga su tsatsaye wato ya ka suna ta dibin ya ka junansu. Faɗa musu haka abin zai gudana. Yanzuruna ma yuf'alu bihim, suna ta dibi me yayi yanzu za a aikata iyaka da su. Wa qalu, daga nan wannan lokacin sadda aka zan wato iyaka bushin nan guda duk an taitar da su, duk kafurai na kowane lokaci wa munkirun da dukkan masu inkari, sai suka ce ya wailana. To kadiba da au alwaila ala anfusihim, sun kira alwaila akan kawunan su, Hina la yanfa'uhum alwailu, zamanin da wailu ba zai amfane su ba. Duk wannan ya zan imani ne wato ya kana ikrahi. Suka ce haza yawmuddini, wato ya ka wannan yini ne na sakamako, shine yawmul hisabi, ranar iyaka hisabi, wal jaza'i, wato iyaka da jaza'i. Shi haza su ke magana da kansu. Yawmul fasl, suka ce yini ne wato iyaka na rarrabewa bainal khala'iq, tsakanin wato iyaka haluku. Za a tace duk kwaima, wato iyaka za a tace iyaka duk kufaru da fasaku da munafukai da zandiƙai da komi, a tare su iyaka kamar yadda ka san an tare wato iyaka shara an ture su. Su kuma wato iyaka mutanen Allah a tare su wuri guda. Suka ce kuma har yanzu suke magana, sai aka ce musu allazi, wannan da yinin, kuntum kuka zama tukazzibuna, wato iyaka kuna ƙaryata bihi shi. To wa qad ayantum, to yanzu gashi kun gani, to ku ƙaryata yanzu. To ai gashi wato da'u bil waili ala anfusihim hina la yanfa'uhum alwailu. Sun kira wato halaka akan kawunansu lokacin da wannan wato iyaka bai amfane su. Wa yuqalu lil mala'ika, sai a ce
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون.
To daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa yuqalu, ana cewa lil mala'ikatu. Mu ma'ana wa yaqulu Allahu lil mala'ika, kowa zai ce wa Allah ba, amma ana share iyaka fa'ili don an san shi. Ushuru allazina zalamu, duk ku tara waɗannan da suka yi zalunci, suka zalunci anfusahum, kawunansu. Ana sanin wato zaluncin bishirki, da yin shirka da suka yi ga Allah ba su tuba ba. Wa bil kufri, suka zalunci kawunansu da kafirci, ala anwa'il kufr, akan kowane nau'in kafircin. Wa bil ma'asiyati, suka zo suka zalunci kawunansu da dukkan wato iyaka nau'in sabon Allah, ba su tuba ba. To wannan iyaka nan kamar an taƙaita ne. Tara su wa azwajuhum, da duk wanda suka yi kama da su, shine ma'ana da ya ce iyaka mai azwajuhum yana nufin nan ko dai shaidannunsu, ko da atba'uhum, ko da ashbahuhum, ko da qurana'uhum. To amma dukkan ayat ta ɗauka haka. In ka ce qurana'uhum, sai ka ce kowane mutum haɗa shi da shaiɗan ɗin shi. In ka ce wa atba'uhum, ka ce duk wanda ya cire wata lalata, to aka alal misali, to tara su da shi da mabiyan shi inda suke mitin. Sai ka ga an taro mazinanta duk gaba ɗaya, an haɗa mazinanta iyaka mala'iku sun gargaɗo su. Sai a tara 'yan caca duk a gargaɗo su. Sai a tara 'yan ƙwallo duk a gargaɗo su. A tara masu kallon ƙwallo duk a wato iyaka a gargaɗo su. Sai a tara wato iyaka masu raukana ga sallah duk a gargaɗo su. A tara ɓarayi duk a gargaɗo su. A tara wato iyaka duk kowane mai nau'in abu. Shi ne yake je cewa wa azwajuhum. Kakka zo wato iyaka ka ce da matayensu. Nan ma yana yi iyaka ka tara su da su da matayensu. Duk wanda iyaka yake yin aure bai faɗa mata shi iyaka addinin ta ba, da shi da ita gargaɗo su da a wuce da su wuta. To amma man ya ta iyaka qurana'uhum min ash-shayatin. Abun wancan za ka tai da su. Dukkan wato iyaka jinsin mai sabon Allah iyaka shine Allah ya ce wa azwajuhum. Da nau'o'ansu iyaka zauji duk ta taro su. Duk a tara iyaka shara a watsa su wuta. Ƙazantu ne. Duk wato iyaka aljanna ko kusa ba a yi da ita iyaka da ƙazanta. Sai an je an ƙona wannan dattin. Sannan Allah da baya dawo ka sani wato iyaka alal misali ga dukkan nau'in sabon Allah. Ya ce taro su wa ma kanu da abin da suka zan ya'buduna suna bauta min dunillahi wani Allah gairihi minan nufusu, waɗanda suka zan suna bauta ma nafsu ɗinsu. Wal hawa da wato masu bauta ma hawa. Wa shayaɗin da masu bauta ma shaiɗanai. Sannan wad duniya da masu bauta ma duniya. Ka je wato iyaka a gargaɗo su da masu bauta ma rana da masu bauta ma wata da masu bauta ma iska da masu duk A gargaɗo wato iyaka waɗanda duk abin da suke iyaka bauta mawa. Fahduhum, Allah ya ce ku shiryatar da su, ku aza su godabin wuta. Dulluhum wasuquhum ila siratil jahim, zuwa ga hanyar wuta, dariqan nar. Idan aka gargada su, Allah ya ce kar ku sa su wuta da kun je. Waqifuhum, ku tsayar da su, uhbisuhum inda sirati, ku tsayar da su nan gun hanya kafin a kai wutar. In kun tsayar da su, innahum, lalle su waɗannan dukkan su ɗaya ɗaya mas'uluna, waɗanda ake tambaya ne. La tazhabu bihim, kar ku yi tahiya da su wato sari'an da gaggawa. Au ifuhum inda sirati hatta nas'aluhum, har mu su Allah sai mun tambaye su da kanmu. Za mu tambaye su an jami'i aqwaluhum, tun daga farkon balaga kai iyaka da farkon magana da kai magana kaza me kake nufi, har sai da ka mutu sai an tambaye ka. Wa aqwaluhum, za mu tambaye su da irin ayyukansu, kowane irin nau'in aiki ko aikin da ɗan adam komai sai mun tambaye shi tun daga farkon wato lamarin abin, ala anwa'ihi, akan kuma nau'o'an shi magana, akan kuma nau'o'an aikin. Wa yuqalu lahum, sai a ce gare su taubikan kan zargi, wai ma lakum, menene ya tabbata gare ku, menene ya same ku, la tanasaruna, ba ku goyon baya yanzu? Mun gani a can duniya idan mutum ya yi laifi sai ku tattara ku zo wato iyaka ku ta goyon baya, ba yi kaza ba, ba yi kaza ba, sai kun taɓo shi, ko kuma wato iyaka ai ta cuku har sai kun san yadda za ku kuitar da shi cikin ƙangi. To yau Musa Allah gashi mun kama dukkan makiyar mutum, duk wani mai riya, duk wani wato iyaka mai biɗar zuhuri, da mai biɗar girma, da mai biɗar shuhuri, da duk wani wanda ke yin aiki bai fuskanci Allah ba. Mun kama su iyaka alal misali za mu hukunta shi. Ba ku zo wato iyaka kun ce iyaka kuna goyon bayan shi ba. La tatanasaruna ba'dukum ba'dan, sashu ba ku wato taimakon juna, taimakekeniya ga sashin ku sashi. Ala adatukum fid dunya, akan al'ada ku ta duniya. Me yasa iyaka nan wurin iyaka ba ku haka? Adatu bani Adam, al'adar ɗiyan annabi Adamu, idza waqa'at nazilatun, idan wata mai sauka ta auku, wata wato musiba ta zan ta auku ga wani, mu dukkan sai sun yi cincirodo, sun miƙe, sun miƙe, yatanasaruna alaiha, suna goyon, suna ta taimako akan ta. To amma nan wato iyaka saboda wurin gaskiya ne kaka kowa ma wato iyaka shi gudu kake, in ka gama da shi aka gudu kake gare. Halla fa'altum hada, missa ba ka aikata wannan wato iyaka albasa fi yawmil qiyama, a cikin ranar tashin kiyama? Bal wato iyaka sai ce ba waccan magana a ce wasu zo suna taimako, taimako hum su dai al-yawm, wannan lokaci, mustaslimuna munqaduna azallahi, masu jawuwa ne wato iyaka da hukumin lahi wa qala'ihi, kuma wato azalla su hala kaunu suna kaskantaci duk jawuwar da suka yi da tawalu'un da suka yi da kaskantar da kan da suka yi, aikin banza ne azallahu. Duk imani ne wato iyaka na tilasta, ba irin wanda Allah ke buƙata ba ne. Wa qabala.
صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko na ce Allah shi ƙara ma malam lafiya da kuma nisan kwana mai albarka. Ce tambaya ta ita ce, wanda Allah ya jaraba da yawan yin maziyi, ƙaƙa azumi ne yake? Allah saka da alkhairi.
Kaga wato da maziyi da mani da wadi, su waɗannan ga gehen wato iyaka azumi, gaba gehen kowace irin ibada wato iyaka suna ɓatawa, ana lura da hitarsu. Idan aka lura da hitarsu, akwai wanda za a aza ma ranko, akwai wanda za a aza ma ranko da kafara, akwai wanda ba a aza mai ko rankon ba iyaka aza mai. Idan mutum ya zan yana tasalsuli amma na maziyi, ko da wani lokaci iyaka maziyi ke hitan mai ala kulli halin, To idan ya je ya duka ya kama ruwa, ko da ya kama ruwan nan iyaka sai maziyi ya hito mai. To kai ya dibi wato iyaka ya ce ya koma kama ruwa, ba ruwan shi da wannan, sai ya je arwalla tai. Yana arwalla tai maziyi na zuba. Yana kuma wato iyaka sallah tai maziyi na zuba, duk kuma sallar shi ta yi. Saboda ya zan tasalsulul maziyi. Amma sai dai wato iyaka su malamai wato sun kasa. Suka ce to irin wannan wanda ke tasalsulul maziyi za a kasa auqatu ɗin shi. Wato iyaka a gani a wani gehen sallah. In ka wani gehen azumi ne, to shi ba a kasa iyaka auqatu. In dai ba ya duka, in dai ba ya yi maziyi ba na al'ada, wanda na al'ada. Me ya maziyi na al'ada? Ka tsura mu matarka ido, ko kuma wato ka kama wargi da ita, kana ta wasa iyaka da ita, ko ka kama tafakkuri irin yadda kuke iyaka wato sha'anin wato jin daɗi tsakaninka da ita. Wannan abu uku ka kiyaye haka. Ba ya zura mata ido ba ne, ba ya kama wasa da ita ba ne, ba ya kama tafakkuri yadda yake yi tare da ita ba ne, hawa wato ya kama maziyi zo mai ba ta wannan huska ba. Haka kuran ya kama maziyi zo mai, to wannan azumin shi yana nan wato daram. Amma in ya kurkura, ya sake, ya jawo maziyi ya kawo wato ya kawo da gangan, ma'ana zuran mata shi idanu, ko ya kama wargi da ita, ko kuma wato ya ka almisali ya kama har maziyi ya ka zo, to zai yi ranko ya ka da kafara. Amma ko da ya ƙara Ramadan ɗin shi, in dai wato ba wannan na ganganci ba ne ya kama maziyi na hito mai, duk azumin shi na nan ba ranko ba kafara. Mai maziyi kenan. To haka nan wanda wadiyi hito ma, amma wato ya ka ta huskar rashin lahiya ba ta huskar al'ada ba. Shi ko wato ya kawo wadiyi yana hitowa, ana samun mutum har ya tsufa da ƙarhi ne, wani kuma yana ta iyakan mai namiji ne wato ya ka gehen sha'anin mata. To akwai haddin da in ya zan ya kama kusantar mata wadi na hitowa, to ba ta wannan gehe ba, kawai ya hito mai dai ta gehen maralu, to wannan duk wadi ne bai kare azumi. Haka nan wato ya ka shi ma mai banda saurayi, an hitar da saurayi. Shi saurayi duk gaba ɗaya alal misali akwai wanda yake in yi ji maganar mace yana ma mazi ko yana mani, balle ma wato ya ka ganin su. Shi yaro ya ka ba a mai rangwame ba ala kulli hali in yana da mai, in yana azumi. In dai wato ya ka misali ko gaban iyalin shi zo yana to alƙalamin shi na miƙe wato ya kama kai ne. In ko ya kusa ke ya ka misali yana zuwa gaban ta ya mani sai ranko da kafara yaro. Amma babba wato ya ka misali wannan an wato ya ka rangwame, muddin dai wato ya kai shigo cikin mata ne ba abin da ke gudana kwata-kwata. To haka kurin iyaka sai gashi wato hurukul adati abin yayi, azumin shi na don kun ba ko da kafara. Oho, wato ya ka alal misali shi duk irin yadda ya shigo ya wato ya ka cuɗanya da matan shi, ko wato ya ka ta riƙe shi ya riƙe ta ko menene, shi wannan ya ka duk azumin shi ya kana nan babu komai. Amma yaro shi aka gallaza mawa.
Salamu alaikum. Sai mai tambaya na gaba ya ce Allah ya ƙara ma malam lafiya. Ya ce mutum ne baban shi ya rasu tun yana ƙarami, sai ya tashi hannun mahaifiyarsa. Bayan ya girma sai ya nemi ya koma wurin babanai, amma mahaifiyar tashi ba ta yarda ba. Kuma gashi yanzu ita mahaifiyar Allah ya mata rasuwa, har yanzu bai koma wurin baban shi ba da zama. Aka kallahu menene mafita? Allah ya saka da alkhairi.
Shurara ka ji. Dama uwaye wato ya ka suna shiga wuta sanadin ɗiyansu. Ɗiya suna shiga wuta saboda sanadin wato ya kame uba. Abin da shari'a ta ce, idan ɗa aka haife shi dole wato ya ka za a bar shi nan ga uwa ta in suna tare da uban. Wato ya ka ta ba shi nono, ya ka ba a ba ta jinga komi har a yayi shi. To abin da ake ce ma halana, idan ɗa ne namiji in suna nan da uban, to ita ke da haƙƙi ta reni ɗanta har ɗan nan wato ya ka sai ya balaga. To balaga ta farko kenan ya ka shi kenan.
Wato ya ka haƙƙin halana ya tashi gare ta. Waɗansu suka ce a'a, ila isgami za ta dai halana ta hanyar zuwa fara kwanfaran nan ta farko. In ya fara kwanfaran nan ta farko, to wannan lokaci aka sai ɗa ya koma wajen uba ne. Shi ko uba sai wato ya kai tarbiyyantar da shi tarbiyya ta addini tun daga nan har zuwa iyaka balaga ta yi yadda me. To yanzu to man wato ya ka kalla da aliman laƙiyar Allah saliman. Idan aka bi wato waɗanda suka ce da ɗaya ya zan ya gama wato ya ka fanfara na ta farko, wajibi ne halana ta faɗa ga uwa, sai a cire ɗa a kai shi ya kawo ga uba ne. Shi uba ne shi ko zai tarbiyyantar da shi tarbiyya ta iyaka addini, ya karantar da shi Qur'ani, ya karantar da shi duk ahkamu duk dai na addini. To ya hita ƙangi guda, sai aurar da shi in ya balaga. Bayan ya aurar da shi, ga shi wato yana da lahiya da dangane, sai ya kira shi ya ce kai wanda ce na ka san ni ne ubanka, na ma kaza na ma kaza ce, kuma na ma aure ce. To ya ce a'udhu billahi wato min shirrika, na bi da tsari ya ka wato ya ka da Allah daga shirinka, yanzu kan ba ni ba kai aka kaje kai ta hudarka kwata. Amma ɗagar ya zo ya ce ya kawo shi kenan waje miƙe ƙafa, wai biyayya ga uba ne ta faɗi. Shi ko ya ka ko uba ne ya mutu sai mai biyayya. In ubanka ya mutu ya ka ba a bacce ka wai addu'a ba, kai sai ladda ka mutu ladabi ga uwaye da biyayya ga uwaye wala sannan za ta shi. Kaka zo ka ce alhamdulillah yanzu da baba da mama sun mutu, wai ka miƙe ƙafa. To addu'a tana nan da dukkan masoyansu, duk masoyansu sai ka bi wato ya ka ka'idar nan wato ta so kakka bari soyayyar nan ta wure, kana bin su kana ziyara duk masoyansu, ka riƙi duk masoyansu kamar yadda za ka riƙi uwayenka. An lura da wannan magana ko? To in aka bi wannan nasi, ita uwan nan ita ke da laifi da yawan wara, to dole ita kawai aka Allah zai kama da laifi. Ita da ta hana shi, sai ta tarbiyyantar da shi ya ka tarbiyya ta addini. Bayan haka kuma da ya balaga kuma ta mai aure, wato ya ka duk haƙƙi ya kana mai na gare ta. Da ta mutu yanzu, to shi wajibi ne je ya ga uba ne. In ya ga uba ne, in uban shi yana da zarafi ya mai aure, ko uban wato bai da zarafi, amma shi yaron nan ya san biyayya da ladabi ga uba ne, ko uban ya mutu bai tashi gare shi ba sai sarar da ya mutu. Shi yaron ya san haka.
Sai mai tam eh nami.
Wato abin da ya Shehu, shi da ya dawo na gidan uwa ta ta riƙe shi lokacin da baba ne ya rasu.
A to uban ya rasu?
Ya rasu an haɗe.
A to ban ji ba.
Uban ya rasu.
To ka ƙaru dan ka ƙara faɗi.
Shi uban ya rasu. Yana yaro ƙarami sai ta dawo da shi na ainihin garin su da uwayenta. Tana ta reno ne sai ya girma, har ya balaga, har an kai mai aure. Shi na yana cikin gidan sai babban wansu wanda suke uwa guda uba guda, sai ainihin gidan da uwar wanda ta gada ga uwayenta. To sai yaron yana akwai wasu abubuwa da ya leƙo waɗanda bai natsu da su ba, sai ya ce ma uwar yana son ta mai izini shi koma can gidan ubanai, ya samu muhalli ya ɗan gyara don ya zauna a titi. Sai ta ce don Allah shi hankuri, shi zama ne nan. Har in canza zai yi ya bari in ya san wancan haƙƙi na wajen gehen uba ne, ya ɗan same shi ya taho nan garin inda take, sai ya yi badali da zama nan garin. To shi ne ana cikin haka sai ta rasu. To ta riga ta rasu yanzu shi ne shi daga ɗan mahita. Shin waccan magana da ta yi tana nan ko ku a'a ba ta nan, yana intiƙali ne ya tafi can gidan uba ne ya zauna, ko ku duk inda ya ga dama babu wani aibi da zai same shi gehen duniya ta da lahira ta?
To kafin wani wannan magana ya kawo ko wata magana, shin wannan gidan da ka ce babban wansu shi ma mai wurin ya sai. To da ya sai aka amma tana da rai.
Tana da rai ya sai gare ta ba.
To shi ne sa hita shi kenan. Wato ya kare zani. Kaga yanzu ba magana ya ka gado babu. Da mutuwarta tana mutuwa ana turuɗe ta ko gan ma ya tsaya a addu'a a kuma da kuma ana ruhe ta zai kwashe kayan ne koma cikin gidan uba. Dama wanda ake tsoro ya taɓa rayuwar shi aka ba shi da mutuwar ta kawai aka musa ana kai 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 cika ina ai ni nan saman garwashin wuta nake hallan ne ya ka dio kwashi ya ne da komai da komai ya bagare ya koma can gidan uba ne. Hakika haka haka ne, sai dai in ya je shin an raba gado ko ba a raba gado ba?
Wancan na gehen mahaifi ne, to shi an bani labari.
To shi ke abin da na.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na gane ce Allah ya ƙara wa shehi lahiya. Don Allah ina tambaya, menene idan mutum ya aikata shi a cikin sallah, sallarsa take lalacewa, kuma menene yake gyara ta? Don Allah ina son ƙarin bayani. Sannan tambaya ta ta biyu, ya halatta mutum ya ɓoye son bayan Allah? Allah ya ƙara lafiya. Kuma ko akwai mahimmanci a cikin bayyanar da shi son bayan Allah kenan? Muna son ƙarin bayani. Allah ya ƙara mu shehi lahiya.
To, magana da ya magana, wato ya ka ta sallah na wuri aka misali bakin guru ce, ba a san ya ka adadin wato ya kami. Idan aka ce za a kawo ya ka bayanin ta ne, ya ka har mana ɗin yana ƙarewa, ya ka ba a koyi ushiri ba. Amma ɗan sama sama abin wato ya ka da za a faɗa. Kai wato mai tambaya sai ka lura. Akwai wannan aiki idan ka yi shi wato sallar ka to ya ka ta gyaru. Ba wai ta yi inganci ba. Gyaruwa daban wato ya ka inganci daban.
Na'am.
Don sa kuma ga wato shauƙa sihatin da sharɗi na kamala. To wannan inganci akwai wannan abu in kai shi sallar ka ta ɓaci. Duka duka abu 12 ne. Sai ka kwantar da hankali ka ji ya yadda za a faɗa maka su don wanda za ka yi. Lokacin da ka zo ka tada iqama, ka tada kai wato ka zo ka yi niyya kai kabbara, duk ba cika abin za mu yi ba. To idan ka gama Fatiha kaga za ka ce Allahu akbar. To sadda ka duko za ka ce Allahu akbar, kakka sake wannan tahin naka guda biyu ya taɓa gwiwanka tare wato baka gama Allahu akbar ba. Za ka ce Allahu akbar tun kafin gwiwan wato ya ka hannu ka taɓa gwiwai nan tsakiyar nan za ka ce Allahu akbar. To in kai haka sallar ka ta inganta. Wanda ke sallah liman ne ko waye, idan zai ce sami Allahu liman hamidahu, ya ce sami Allahu liman hamidahu tun kafin ya karkabi miƙewa kyam tsaye. In ko wato ya kare misali in ya huɗu sami Allahu liman hamidahu kafin ya miƙe tsaye, sallar shi wato ya ka ta yi kyau. In zai ce rabbana wa lakal hamdu, da mai ce rabbana wa lakal hamdu kada ya kurkure ya ce rabbana wa lakal hamdu cikin dukuwa, sai ya miƙe kyam sannan ya ce rabbana wa lakal hamdu, sallar shi ta yi kyau. Kuna lissafi nawa muka samu?
Uku.
Uku. Idan zai duko wajen sujada, to ya ce Allahu akbar tun kahin wato goshin shi kai ga ƙasa. Na ɗaya kenan. An ji da kyau ko? Sallar shi ta yi kyau. Idan zai ɗauko ko ga sujada, hancin shi nan wato ya kai zai yi sujada, sujada ga goshi farali ne, sujada ga hanci waɗansu sun ɗauki sunna ne, waɗansu suka ce wajibi ne, sai a ce sunna dai mu'akkada. To sai hancinka ya ɗago sannan ka ce Allahu akbar. Sadda za ka ɗago hancinka bai ɗago ba ka ce Allahu akbar. To duk wato za ka ce Allahu akbar in ka ce wannan lokacin sallar ka ta inganta. Nawa kenan? Idan wato ka zauna tahiyya saura raka'a biyu ka tashi, to tahiyan nan da ka gama, to sadda za ka miƙe tsaye kakka ce Allahu akbar halin da kake miƙewa tsaye, sai ka yi kyau tsaye, to sannan ka ce Allahu akbar. Nawa kenan? Sallar ka ta inganta. To sai ka dawo da akasin, duk wanda zai yi ruku'i daga nan ko da ya ce Allahu akbar sai ya karkara Allahu akbar halin hannunsu sun taɓa gwiwai, ko uban wane ne bai da sallah. To wanda zai ce sami Allahu liman hamidahu, ko da zai ce sami Allahu liman hamidahu sai ya ƙara shi yana tsaye, bai da sallah, shi ta ɓaci, ta ɓaci sallah. Wanda ya ce rabbana wa lakal hamdu cikin halin ɗaukakowa ga ruku'i, sallar shi ta ɓaci. Wanda ya je zai yi sujada, da ya zo zai sujada sai ya ce Allahu akbar, sai ya ce Allahu akbar halin hayyasa goshi ga ƙasa, sallar shi ta ɓaci, bai da sallah, ko uban wane ne. Akwai nasi aka gabar da yamma wanda za a baka, ba wai abin da ba ka sani wannan magana. Wanda ta ya ka misali ya yi sujada da goshi da hanci Tun kahin hancin shi ya ruwa ƙasa sai ya ce Allahu akbar, sallar shi ta ɓaci. Wanda wato ya kai ya zama tahiya biyu, wato ya game kahin ya miƙe tsaye sai ya ce Allahu akbar, sallah ta ɓaci. Don ka lissafa waɗannan za ka sami su 12. 12 kenan ko? To wannan magana ya haka suke. Wato abin aka ce za a kawo tahiya da shi kai nan da za a kawo maka tahiya da shi aka da sun suna da yawa.
Shi ba salloli da yawa kenan. Da cewa tambaya ta ya halatta a ɓoye son bayan Allah.
So shurara ka ji. Su bayan Allah duk gaba ɗayan kace bayan Allah ya kawo ke gare su duka ya ka aure ya kulla. In akwai fitina, duk harka ta Allah in akwai fitina, lalle wato ya ka za ta kama fitina nan ne yake wajibi ne ka ɓoye ya kame ibadarka. Amma ka sani babu wato ya ka ibadar da ta kai ya ka son wali. Domin wallahi da ka ce ka ba son wali kai kuwa ran lahira ba yadda za ka ga hanyar tsira. In ba fitina wajibi ne ka hito bayyane ka bayyanar da son bayan Allah, amma ka sani in babu fitina. Sannan kuma da sharaɗi in baka shigar da bid'a ba. Duk ka zo ka kurkura ka shigar da wato ya ka bid'a. Su ma bayan Allah in ba su shigar da bid'a ba. Za mu kawo wato ya ka ɗan misali. Wato kamar yanzu aka ahalu ɗuriki ko mace ahalu ɗariƙatu Tijaniya sun zo sun kawo wata bid'a wai suna cewa rali. To ralin nan haramun ne, bid'a ne ala kulli halin. Yaushe za a zo a haɗa mata da maza a shafa bula, a zo ana kiɗe-kiɗe kuna wato ya ka zakuɗe zakuɗen ɗoyewar da komai da komai kushi addini. Wanda yake ya ka shi addini abinda ake so ya ka misali za ka bi hanyar annabi daidai ko ka bi hanyar wali, ka tsara azkaranka daidai wanda zai kashe maka nafsu. Har nafsun nan ɗan nan taka sai ta koma aƙalu, daga aƙalu ta koma ƙalbu, daga ƙalbu ta koma ruhi, daga ruhi ta koma sirru, daga sirru ta koma kafa, daga nan iyaka kai ta tahiya. Ka zo ka tada shaidanci wanda zai ƙara tama da nafsu kana kiɗe-kiɗe kana zakuɗe, wato ya kaza kuɗi. To in kana son irin waɗannan sai ka ga ya ɗauki wannan abin ya ɗore ma 'yan bid'a gindi da komi da komi. To wannan ko shi bai tare da Allah sai ka bar mu. Wato ya kame na Allah wanda iyaka yake son Allah hakikatan, ba wanda ya zai kama mai wato iyaka bid'a ba. Da masu cewa zikirin ƙasa tun nan sun ɓata wai zikirin ƙasa, duk wanda ya yi wani ibada ba Allah ba iyakar misali ya yi banza uhi zama kaskantacce. Kai tun da aka ce zikirin ƙasa abu bai lalace ba. Allah kawai ake mai iyaka mu abu, duk wanda ba Allah yake mu abu ba wallahi ran lahira bai da hita ko a zarra iyaka gaba ɗaya. Kun bai tare da me ka sani ho ya ka al misali abinda ake ce mu addini ɗan taƙaice bisa abinda wato ya ka kaga shehi yake, bisa abinda Shehu Abu Tijani yake, in baka tsaya bisa ga wannan abin ba ka dawo bisa abinda wato Shehu Ibrahim yake, in baka dawo ga wannan ba ka dawo bisa ga abinda Shehu Aliyu yake. Duk ɗayan nan da na huɗu dukkansu suna bisa abinda maza Allah yake. Dukkansu sun yarda da Allah, sun yarda da hukuncin Allah, sun ban ma Allah komi. Duk masibar da ta same su ba su ganin wannan abin daga Allah suke, ko a zarra ba su hanna. Sun ban ma Allah komi, ba ta hairi ba ta dabiri babu komi, wato ya kame sai da mu Allah. Kuma sannan ba su yarda da rashin gaskiya ba ko da a zarra. In kai rashin gaskiya gaban wato ya kashe Ibrahim yanzu zai hukunta ka. In kai rashin gaskiya gaban Shehu Ali yanzu zai hukunta ka. In kai rashin gaskiya gaban manzon Allah zai hukunta ka. Amma dukkan masa'ibu na duniya ko da an azama musibar duniya ba su ganin wannan abin fashe sai dai daga Allah. Ba su hasada, ba su komi, duk wannan wato amrar qulub babu. Duk wanda ya kauce ma haka iyaka wannan dan bid'a ne. Kyale shaytanin banza da wahi, ba haka ake son annabi ba. Ba haka ake abin mu duk wannan shaytan ce. Wato ya kani misali irin waɗannan da awace ta walitaka. Ka san dai waliyan da zaka bi, ka san waɗanda zaka so. In dai na gaskiya ne waliyan din, in wa fitina bayyana, in akwai fitina ɓoye.
Allah sai magana da aka yi ta 'yan ƙwallo. Kala 'yan ƙwallo na samun kuɗi, wani sai ya gina makaranta da kuɗin, Wani masallaci, wani ya kai yan uwa haji haka. A galami a hukunci wannan aikin nashi?
Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban.
Na'am.
Kaji wato ya kame inda ya zuwa ta kace ma kullu man hajja baitullahi mabruru, ma kullu man hajja baitullahi mabruru. Ba kowane ba ne ya yi aikin hajji wato ya kashi aikin hajji ya zama mabrurun makbulun. Duk dukiya wadda ba mai tsarki ba, ba hanyar shari'a ka biɗe ta ba daidai, hanyar halal ka biɗe ta, don ka zo ka yi aiki aka alheri sai ka yi aikin banza. Allah ya ka wato ɗayyibin wato ya ka la yaqbalu illa ɗayyibin. Allah mai tsarki ne kuma wallahi bai karɓa abu iyaka sai mai tsarki. Ƙwallo wato iyaka shaidanci ne, mutumin banza ke yi ta, mutumin banza ke kallon ta. Duk wanda ya zo wato ya ka samu wato kuɗi iyaka inda Allah bai hallanta ba wannan aikin mai.
Na'am.
Yanzu ba ganin ƙwallo ana wahala. To duk abin da Allah bai ce a yi shi ba to sabon Allah ne. Duk abin da ba shi Allah ya ce a yi wannan abin ba sabon Allah ne. Shi ne sa amma yana cewa kullum ladhi qaddamtu tanbihu annahu ma an hadisu bi iyo zamimu mulallala. Duk abin da kaji na gabatar da shi kaf na hudi zamimu abin zargi ne wanda duk wanda wato tambihu na haɗakar da musulmai ne don su gane. Amma duk wanda ya haddasar da wato ya kame wata bid'a, zamimun abin zargi ne wai ba zamuwa mulallala wanda aka batar da shi ne. Gara zo wato ya ka ana wata kwaskwari babban zadohi ya ka misali ka diba an ce muka ka koma duk abin da ka ga wato ya kami manzon Allah ba shi ne, to wallahi ka kurkur kai shi. Duk abin da ka ga wato Shehu Abdul Jani ba shi ne ka kai shi. Duk abin da ka ga wato ya kai misali wato Shehu Ibrahim bai ne ka kai shi. Duk abin da ka ga wato ya kama Maulana Shehu bai ne ka kai shi. Duk abin da ka auna nan Sokoto ka ce ya kaga mujaddidi ba zai yi shi ba, kakka zo ka ce ka dogara da wani ɗibyin ƙato ya ka alal misali ya yi kwanci kamar buhu, ka ce wai za ka yi koyi da shi. Mujaddadi za ka yi aiki da shi aka in yana yi kai, in ba ka yi ka bari.
Allah saka da alkhairi.